Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa mayaƙan ƙungiyar IPOB a ranar Lahadi sun halaka wata mata da yaranta huɗu da kuma wasu mutane shida, dukansu 'yan arewa a jihar Anambra. Sun dai halaka matar wacce take ɗauke da juna biyu a Isolo cikin ƙaramar hukumar Orumba ta Arewa da ke jihar ba tare da ta yi musu komai ba. Sarkin Hausawan yankin Alhaji Sa'id Muhammad a jiya ya koka inda ya ce 'yan arewa da ke zaune a jihar sun yanke shawarar tserewa daga jihar, inda ya ƙara da cewa sun halaka matar wacce take ɗauke da juna biyu da yaranta huɗu ne a Isolo, ƙaramar hukumar Orumba ta Arewa a jihar Anambra. Sannan ya ƙara da cewa kashe-kashen dai wani sabon salon ta'addanci ne da 'yan ƙungiyar IPOB suke kan yi wa waɗanda ba asalin 'yan jihar ba, kuma har sojoji da 'yan sanda ba su tsira ba. Sannan ya ci gaba da cewa hatta asalin 'yan jihar Anambra da kuma 'yan yankin kudu maso gabas ba su ƙyale ba, tunda can saboda burinsu na kafa ƙasar Biafra. Sai dai bayan sa'o'i 48 da kashe-kashen ranar Lahadi wanda aka dinga halaka 'yan arewa ba tare da sun yi komai ba, babu wata jarida ko gidan talabijin da suka wallafa labarin, duk da yadda hotuna suka bazu a kafafen sada zumunta da kuma cacar baki da jami'an tsaro da ƙungiyoyi da mutane suka dinga yi. Kashe-kashen 'yan arewa da ƙungiyar mai keta dokoki ta yi ya auku ne bayan kwanaki kaɗan da bayyanar ɗan majalisar jihar Anambra wanda 'yan ta'adda suka sace. Sarkin Hausawan ƙaramar hukumar Orumba ta Arewa a jiya ya koka akan harin, inda ya ce 'yan arewa mazauna jihar Anambra sun yanke shawarar barinta saboda yadda mambobin ƙungiyar tsaron gabas ta IPOB a kullum suke hallaka musu 'yan uwa. A tattaunawar da Daily Trust ta yi da Muhammad, ya ce halaka matar mai juna biyu da yaranta huɗu ba sabon abu ba ne a wurinsu, saboda an daɗe ana halaka musu mutane ta irin wannan salon. Ya ci gaba da cewa matar dai 'yar asalin jihar Adamawa ce, kafin rasuwarta ta zauna a Orumba ta Kudu ne, kuma a ranar Lahadi ta je kai wa wasu ƙawayenta ziyara ne da yaranta guda huɗu. A hanyar ta ta komawa gida aka hallaka ta. An ɗauko ta a babur ɗin haya, daga nan 'yan bindiga suka kai musu farmaki suka halaka ta da yaranta huɗu, yayin da mai babur ɗin ya tsere. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.